Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Yau dai za mu yi magana akan TradingView setup. Kamar yadda na yi ta alƙawari. To masha Allah, a yanzu zan nuna muku yadda ake saita ta gaba ɗaya. To kamar yadda kuke gani, in a kwamfuta ne, idan ka shiga normally ba za ka ganta a haka ba. Amma wannan kun ga a saite take. Kamar yadda kuke gani. To na farko, bari in maida ita kamar yadda za ku ganta a sabuwa. Shiga setting, template, apply default. To kamar yadda kuke gani, in dai ba sanda ka je shiga a dark mode ka saka ta ba, to a haka za ta kasance. A haka za ta kasance. Za ka ganta da layi layin nan, sannan kuma da yanayin sauran abubuwa za ku ganta dai ba normal ba. To abin da ya sa kuma ta zo a baƙa shine ni na saka ta a dark mode tun sanda na buɗe. To na farko dai ga wajen A ɗin nan, to a nan ake sign in. Kun gan shi nan? Sign in da komai da komai a nan za ka yi. In sign out za ka yi, za ka zo ka shiga nan wurin sai ka yi. Yauwa, bayan ka yi sign in, za ka zo, za ka yi right click, za ka shiga settings kamar yadda kuke gani. Sai za ku zo na farko. To na farko, I think ba abin da za mu canza, sai na biyu, status line. To ga logo. Shi wannan logo shine wannan tambarin. In kana so ka saka shi, kana ganin shi za ka bar shi. In ba ka so za ka cire shi. Sai na biyu title, wannan suna US dollar index DXY kenan ko. Kana so za ka bar shi, in kana so za ka cire shi. Sai open market status. Wannan rubuce-rubucen za ku gansu dai. Ni ba wani gane, ba wani barin su nake ba. Kun gansu? To duk dai na cire su. Yauwa. To sai na uku, scales. To shi kuma under scales za ka ga ga symbol name wanda zai dinga fitowa daga nan ɓarin daidai wajen nan layin. In ka taɓa symbol name za ka ga ya fito DXY ko? Sai symbol last price zai dinga nuna maka shi, shi ma ka bar shi. Bid and ask in kana so ka bar shi. Sai mu ga menene kuma plus button. To shi ma dai kawai duk a bar shi da dai sauransu. Sai canvas. Shi kuma a canvas kamar yadda kuke gani, wajen gradient ɗin nan za ka mai da shi solid. In ka mai da shi solid, za ka ga background ɗin ya ɗan yi duhu sosai ko? In kana so sai ka je ka mai da shi duhu sosai, za ka ga yayi duhu, yayi duhu sosai. To sai wajen vertical and horizontal grid lines sai ka bar shi a nan. Za ku ga duka gaba ɗaya layukan nan sun fita kamar yadda kuke gani. Sai watermark in kana so ka sa shi, ai an san me watermark. Wannan gashi nan, wannan DXY ɗin gashi nan ya fito. In kana son shi za ka bar shi, in ba ka so za ka sa. Ni dai ina sa shi saboda wani lokacin ina turo chart mutum ya gane menene da lines da sauransu. To sai na gaba trading, sai buy and sell button wannan abun. Kun ga akwai wanda suke jona brokers da TradingView normally za su iya buy a nan su sell a nan. To mu kuma amfani da shi. Kaga za ka iya cire shi a nan. Sai sauran abubuwa. Da waɗannan duk ba mu da wani matsala su. Sai events. Wannan news ne. To normally in kana so za ka iya barin su, in kana so za ka iya cire su. Kawai da ka taɓa ne zai fita, wai suna ba da bayani kamar da news. Za ku ga a daidai nan ga wani abu nan. To in ka taɓa shi yana ba da bayanan me zai faru da sauransu. Gashi nan 33 minutes ago Reuters company Reuters. Su ma wani wannan ne da suke news, maybe ban sa shi ba.
To amma shi ma Reuters ɗin nan suna ba da bayani akan fundamental analysis da sauransu. To in kana so za ka iya zuwa nan, kuma ka fi saba da Forex Factory, kawai sai ka kashe shi. To bayan ka gama komai a nan, akwai wani abu guda ɗaya da rage. Kuma wajen wannan template ɗin aka ɗan danna wannan arrow ɗin ƙasa. To za ka shiga save as ko? So ka shiga save as, sai ka saka duk wani suna da kake so ka saka. Misali, kamar ni yanzu zan sa today, misali, tunda yau na yi shi today ko? Na sa today ɗin nan, zan yi save. To idan ka ƙara dawowa za ka ga wannan today ɗin. To an gan shi. Ok, gashi nan ya fito today ko? To shi amfanin today ɗin nan, ko da na apply default, chart ɗin ya koma tsofaffi. Kuna ganewa? To wancan setting ɗin da na yi na ɗazu, to kawai idan ka tashi da ka shiga template, sai ka shiga today, kawai komai zai dawo a saitinsa, ka riga ka yi saving ɗin settings ɗin. Ina fatan an fahimta. Sannan kuma sai me? Sai abu na gaba, wannan abubuwan na nan, tools ɗin ko? To kamar yadda kuke gani, tools ɗin nan ana amfani da su. Kamar yanzu kun gani waɗannan tools ɗin da nake jawowa, nake dragging ɗinsu. Kuke ganin su, to ai asali ba a nan suke ba. Sai dai in nuna mana yadda muke amfani da su. Na farko dai akwai layin nan na farko ko na biyu na kai wannan na biyu. Aka ɗan taɓa wannan arrow ɗin. Na farko trend line muna amfani da shi, shine wannan wajen jaye-jayen layi. Abdulsamad. Yau na farko trend line muna amfani da shi, shine wannan wanda muke jaye-jayen layi. Insha Allah ko maybe to next week ma za mu shiga trend line strategy. Sai wanne ma? Sai na biyu, info line ko? Gashi nan info line shine wannan. Muna amfani da shi wajen ƙirga pips. Misali, kamar yanzu daga wannan gurin zuwa nan ƙasa, ina so in gane pip nawa ne, kun ga na jawo shi zuwa daidai ƙasan nan, kun gane pip 7164. Za mu cire four ɗin nan, zai zama pip 716. Wannan correction ɗin da aka yi, aka tafi correctively. Kun gan shi pip nawa? Pip 716. To in kana so ka goge shi, za ka zo ka yi clicking a kansa. Kai clicking, wannan abin za ku ga ya fito, da babu shi. Shi ma in kana so kana iya canza mai guri kamar da shi inda kake so, sai ka yi deleting ɗinsa ko ka yi editing ɗinsa. Kamar yanzu wannan trend line ɗin nan, in na taɓa shi za ku ga abin da ya kawo. To kun ga kalar shi. In ka so kana iya mai da shi fari ma, zai koma ko? Sannan pixel ɗinsa ma, in one pixel kake so ka bar shi, zai koma. Sai yacce kake so. Da sauran dai abubuwa. In kalan ma bata ma daga yadda take so, gashi nan za ka iya zuwa ka zaɓi kalan ka dai da sauransu. Ina fatan an fahimta. To sai wannan, yauwa. To sai arrow line. Wannan muna amfani da shi wajen gane area of liquidity. Liquidity zone inda support and resistance da yawa suka haɗu, da dai inda kuɗi yake a kasuwa, inda ake manipulation. Let's say like kamar nan. Normally mun san cewa wannan high ɗin aka zo aka yi testing ɗinsa, dawowa za a yi, za a wuce shi. Kamar yadda kuke gani gashi. To duk irin wannan wajajen su ne na liquidity zone. Sai kuma short, long position da short position. To shi wannan long position ɗin a inda ake ɗauko shi. Na tunanin nan gida ne. Za mu ga gida gidan nan. Nan gidan ba abin da muke aiki da shi. Sai wani gidan na gaba shi ma wanda muke aiki da shi, sai nan gidan ko. To ga long position, short position. Kawai abin da ake so idan kana son abin ya tsaya ma'ana, wannan star za ka taɓa. Yanzu ina cirewa zai fita, ina taɓawa zai koma. Kun gan shi ne ya dawo? To masu irin su BuzzFeed Su wannan bar speed ɗin kawai normal kamar fake candlestick ne za su jera masu da kake forecasting na wani waje da za a je. Da su ghost speed da duk ɗayan kusan ɗaya ne. Sai wannan layi na huɗu. Oh, brush da sauran su triangle, su rectangle, gashi nan dai in kana so ka pointing na wani abu ko dai wani abu da sauransu. Da su curve da su arc. Sai wajen text, in kana so ka yi rubutu za ka sa add text waye waye ko kuma call out haka. Ko kuma emoji. To wannan emoji ɗin ana amfani da su shi ma lokacin wajen a nuna wani abu. To bayan nan sai ina tunanin shi kenan. Sai wajen wannan eye ɗin, kana so ka ɓoye komai na kan chart ɗin. Kana taɓa eye ɗin nan za su gudu komai trend line da waye. Ka ƙara taɓawa za su dawo ko? Sai magnet, shi kuma magnet zai dinga ja ma farashi daidai inda wani support and resistance yake. Ni bana amfani da shi, ban san shi. Wannan zooming ne. Ok. Shi wannan zooming ɗin area da kake so yake to. Ina tunanin dai shi kenan. Sai time frame. Gashi nan a nan sama. Gasu nan in ka taɓa daman time frame a saman ne yake. To in ka taɓa wannan arrow ɗin ƙasa, za ka zo kai marking. Mu dai muna amfani da 5 minute, 15 minute, wani lokacin 30 minute, 1 hour, 4 hour, 1 day, 1 week da kuma 1 month. Muna amfani da su. Dan wanne za ka yi musu star, in ka musu star za su tsaya a nan kamar yadda kuke gani. Sai kuma nan gurin wajen watch list. To idan ka ɗan danna arrow nan ta ƙasa, za ka ga ina da list guda nawa. Ina da index kamar yadda kuke gani. To a index ɗin nan za ku ga duk yawanci ba wai pair bane. Normally index ne irin waɗanda kamar su oil, man fetur, su S&P 500, su NAS 100, US 100, UK. To su ware su ne daban saboda yanayin kun ga trading ɗinsu da analysis ɗinsu duk da dai ɗaya ne. Amma su ai ba currency pair bane. Shi sa aka ware su daban saboda kar su zama rikitarwa. Sai live trade, idan na yi taking live trade to a nan zan zo in saka shi saboda kawai da na shiga ba zan na kallon wasu pair ba, zan dinga monitoring ɗinsa. Idan break even za a sa shi, idan jiran shi za a yi da dai sauransu. Amma dai taking partial ne, to a haka ake yi. Sai watchlist. To watchlist ne a yadda na tsara a nawa, kowa da irin yanayin yadda nasa yake. Ni watchlist ɗina shine irin abubuwan da nake jira. Let's say su je wani waje sai in yi executing ko kuma ina jiran wani a wani price ya je inda nake so ya je, sai in yi sell forward. Kamar yadda kuke gani, wannan USD CAD ce ma. Jiya sai da ta bani SL. Jiya sai da ta bani SL. Kana so ka refresh ɗinta chart ɗin, za ka gani Alt R. To idan da zan koma 15 minute time frame zan nuna muku entry na. To a daidai nan gurin na yi making entry. Ina tunanin za su sauka. Daga ƙarshe I was stop out by these huge candles. Bisani kuma ta tafi. Yawanci normally in dai aka irin wannan, kun ga nan waje ce. To nan za mu ɗauke shi like a continuation pattern. Aka zo nan aka yi flag. Don order ta tana ƙasan nan. Suka yi grabbing ɗinta, to na zata daga nan wucewa za su kuma suka koma. To irin wannan kawai in aka fitar da kai, kamar yadda na sha faɗa muku, in aka fitar da kai a stop loss, abin da za ka yi kawai shine kar ka koma. Kawai ka haƙura. Kun gani, ko da a ce ma let's say na yi forcing ɗin trade na koma. Da ya taho ƙara komawa. Kun gan shi, still the price is doing higher. Yanzu abin da nake da shi a watchlist ɗina, kun gan shi nan. Wannan abin ne a Euro CAD. To Euro CAD kamar yadda kuke gani. Gashi nan. Alt R za ka yi refresh ɗin chart ɗin. Idan da zan dawo daily time frame, to kun ga abin da nake hange a kansa. Za ku ga menene nan gurin ƙasa, first touch, second touch, third touch, sai aka ɗan yi breakout ɗin nan kamar yadda na muku bayanin breakout and retest. To in normal ɗan retail ne, ana fasa wannan jan candle ɗin, sell zai yi ya sa stop loss a ƙasa. To in yayi sell, aikin banza yayi, za ku ga mai candle ya hudo ya dawo, an cire shi daga stop loss. Su kuma wannan dawowar da aka yi, to akwai wanda za su iya shiga a nan 'yan retest ko?
Za su ce za su ƙara yin sell. Aka dawo nan za su ce an yi breakout, an yi retest, za su ƙara yin sell a ƙasa da su. Daga bisani me ya faru? An yi manipulating ɗinsu, an yi sama. To mu kuma mun riga mun zo mun zana nan menene? Falling wedge ko? Falling wedge, wedge formation. To da aka zo nan gurin, daidai nan an fitar da continuation pattern ko? Nan fa wai daily ne. To wannan ƴar ƙaramar continuation pattern ɗin da kuke gani ta kaɗai tana iya sa ka kai zama mai kuɗin duk duniya. To za ku ga in koma 4 hour. Dama ai haka ne amfanin top down analysis. Top 4 hour, bayan wannan manipulation ɗin kun ga an yi shi, an dawo nan ma akwai continuation pattern da aka fitar a 4 hour. Ƴar ƙarama ce na za ku ganta, ba wata babba ba. Ganta. To nan gurin sai dai kawai ka ɗauko long position ɗinka ka narka. Tunda overall target shine nan ko? To ko a daidai nan ka ci, ɗan matsar da wannan ɗinka, SL ɗinka a ƙasa. Za ku ga an ci pip 137 ko? An yi risking na pip ɗin ba zai kai 30 pip ba, amma dai saboda 4 hour ne dai za mu bar shi a haka. Za ku gani gashi. Shine abin da yake faruwa. Aka dawo kuma sai aka ƙara fitar da wata wedge formation ɗin wata ita ma take ake sa ran cewa price ɗin zai sama. To abin da ya faru, na ƙara cin SL a wannan trade ɗin, wanda ina jin shine na yi muku bayani jiya a daidai nan gurin. Alt R, daidai nan gurin. To kamar yadda kuka sani, ni a inda na tsara daidai nan za su dawo ƙarshe kenan. Akwai zone ɗin ƙarshen jan candle ɗin nan. Wannan flag ce. To da suka tashi ma sai suka ɗan yi manipulation daga nan. Sai suka nuna kamar a daidai nan aka ga ayi pin bar ce. To wani lokacin ba sa ƙarasowa ƙarshe. Sai suka nuna cewa daga nan za su tashi. To sai na buy a nan. Na buy a nan saboda na san cewa za a iya manipulation a zo ƙarshen candle ɗin nan. To abin da na yi, sai na sa stop loss ɗina a nan ƙasan nan. To amma da yake ba rabo ba ne. Bayan na yi buy a nan ɗin an ɗaga an yi sama. To aka dawo aka ƙara dai wajen almost like 4 hour. Kuma sai wannan candle ɗin ya zo sai da ya wuce har zuwa gaba da stop loss ɗina, kun ga? This is manipulation za a ce ko? To amma kun ga dawowar dai sai ya tafi. To nan ma sai aka zo ake ƙara fitar da wani formation ɗin na continuation pattern, wanda shi kuma wannan ina sa ran sai an dawo mun nan. Ana dawowa nan zan sa long position ɗina, zan jirawo confirmation even though yau Juma'a. Kamar yadda kuke gani, zan saka like stop loss ɗina kaɗan, like 20 pip ma ya isa. Sannan kuma inda zan yi targeting, amma sai dai in je daily ko? I think sai dai a daily za mu samu confirmation ɗin nan. Yauwa, to kun ga tafiyar fa da za a daily. Wanta almost za a zo nan. Nan. To amma dai ko nan aka samu aka zo ai ka rage. To idan ka shiga irin wannan order ko ya ta ɗan tashi, let's say za ka shiga da 0.02. To ko ya ta ɗan tashi, let's say ta kai $10 kamar yadda nake faɗa, sai ka cire $5. Ka bar $5 ɗin ma in ma gaba da nan ɗin za ta je ko da ta dawo, tunda price action yana yin reverse, to kai ne da riba. Ina fata an fahimci me nake nufi. To amma dai overall target ɗinmu kun ga nan shine TP1 ɗinmu, nan TP2. To akwai kuma TP3 ɗin, ina tunanin ma fa can beginning of this wedge. Bara in zoom out ɗin shi gaba ɗaya ku gani. Beginning of this wedge shi ake kira da 90% rule. To ko ba jima ko ba daɗe za a zo nan. To duk wanda yake da haƙurin jira zai iya jira har a zo. To wannan dai shine dai trading view setup a taƙaice, ga kuma replay. Shi kuma wannan replay ɗin yana amfani. Let's say bamu da ƙaramin time frame ku gani. Za ka rufe kafin price ya faru. To za ka zo nan kake yin play ɗinsa. Sama sama sama, in kai play zai na tafiya a hankali za ku gani. Amma shi matsalar play in ba a daily time frame ba, ina tunanin baya yi, sai dai in ka zama premium member. Ka gane?
Sai ka zama member da su TradingView ɗin. Za ku ga suna da membership, amma almost per month. Dai payment ne ake per month, ko $15 ne ko dala nawa ne per month. Ina manta dai. To lokacin muna so mu yi backtest haka, sai mu siye shi, mu ɗan gwargwada shi, mu koma can baya mu duba mu gani yanayin yadda price action yake yi da sauransu da sauransu. Sai brush ko? Brush kawai zane ne ake yi da shi. Da sauransu ko? To wannan dai shine a taƙaice TradingView setup na yanayin yadda yake. Yauwa, bayan watchlist sai kuma watchlist. To watchlist wannan su ne duka currency pair da muke da su guda ina jin 30. All na dunƙule su a ciki. To idan na zo zan yi weekly analysis ko kuma midweek ya yake da suna bi weekly analysis da sauransu. To nan nake zuwa zan ƙara dudduba muga wace pair ce kuma ta ƙara yin shaping bayan wayancan watchlist wayannan ina tunanin cewa za su ba da wani abu. To still you might be mistaken in your weekly analysis. Let's say ka bar wata pair ɗin da baka gama wannan ɗinta ko kuma me baka gama ankarewa, bata gama nuna ma shape ɗin abin da za ta yi ba, sai da ka zo ka ƙara yi bi weekly, let's say ran Laraba ko ran Talata bayan ka yi ran Lahadi ko ran Juma'a. To sai ka ƙara gani, to sai ka zo ka ƙara yin su ɗai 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 kamar ran Laraba ka ƙara duba, maybe ka ƙara samun wata. Sai path ɗin nan shi kuma kawai muna amfani da shi ne like muna son mu showing wani position haka da market za ta ɗan yi wata rawar kafin ta tafi wajen, to muna amfani da shi. Wannan shine dai a taƙaice TradingView. In kana so kuma ka yi saving photo, za ka shiga nan shi download image, copy image, copy link. To download image ɗin nan shine kana shiga zai ma komai da komai. To wannan dai shine a taƙaice TradingView setup. Zan mai da shi nawa normal ni na da template. Ko wanne ne ma a ciki 2023 ne ko? A'a, na ga haske. Updated ne. Updated ne na. Yauwa shi. Yauwa, wannan ma ya mafi wancan duhu, I think ko? To wannan ne dai updated ɗin wanda na yi updating. To kuma sai ku je ku yi. Allah Ubangiji ya taimake mu ya bamu sa'a a harkokinmu na yau da kullum. Sannan kuma shawarar da nake so na bayar shine idan ka ga ka yi loss guda ɗaya ko ka yi loss guda biyu, hakan wai fa ba yana nufin wai strategy ka ba shi da kyau ba ne ko kuma baka iya trading ba. Kawai haka kasuwar take. Kada kuma wannan wai ƙaramin loss ko waye ya saka kaji you are disgraced ko kuma baka iya trading ba ko wani abu. Ba haka ba ne ba. Ba wanda baya loss. Za ku ga trading ɗin su Habi FX wanda ake ganin su ne suka fi kowa samun kuɗi a Najeriya a forex. Stop loss jiya aka daka ne ko shekaran jiya wajen miliyan 28,800. Just a stop loss. To ba wanda baya stop loss. To in kana ma stop loss shine ma shaidar cewa fa kai trader ne. You are born to make mistake. So wannan dai shine. Allah Ubangiji ya bamu sa'a. Naku Ali Gama FX team.